Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa. SN. Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sa.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel ai mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Ta buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi mun.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread ne special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
Ya Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Manya matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Dauda. Dauda. Dauda.
Ke! Na gaya miki karatun Alƙur'ani nake ji. Kin zo kina min wani ihu aka.
Dauda, ni kake yi wa tsawa?
Na yi miki. Na gaya miki ina sauraron karatun Alƙur'ani, kin zo ki nemi wani ihu aka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mijinta ce.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Mijinta ce.
Shikenan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Wai menene haka? Ana nufin kenan asiri na ya kare. Ke, ina lambar ki take? Ina lambar? Allah ki daga mana banza sha sha sha. Amma sunan nata. Talla ki daga waya mana.
Mijinta ce ne, mijinta ce.
To baiwa Allah, lafiya?
Kai ki damu, lafiya ƙalau.
Wa kike nema ne?
Yayanki nake nema.
Yayana kuma. To Allah ya sa da lafiya kike neman sa.
Lafiya ƙalau, kar ki ji wani kin damu.
Sai dai kuma gaskiya baya gida wallahi. Yanzu nan bai daɗe dai da fita ba, kuma dai na san sai zuwa anjima zai dawo. Idan za ki iya, sai ki zauna ki jira shi.
Ba nisa ya ba kenan.
Ba wani nisa ba sosai. Amma za ki iya jira kenan.
To, ki ɗan tsammin numban shi mana in kira shi. Saboda gaskiya na sha wahala kafin na gane wannan gidan.
Allah sarki. Sai dai kuma gaskiya wayar nashi kamar ya ɗan samu matsala. Ban dai sani ba ko yanzu ya gyara, sai dai ko ki bani namban ki, in so sai na bashi.
Shikenan, ba damuwa.
Shikenan. Bari in ɗauko.
Zuwaira.
Na'am Hajiya.
Jiya na ganki da ke da Abu Muhammad kuna yin hutu. Maga hannunki. Ya kika samu wannan babbar wayar?
Hajiya, wayar nan fa siya min aka yi.
Wa ya siya miki?
Kai Hajiya, ke wadda. Siya
Wa ya sayan miki? Kina ɓata mar lokaci, wa ya sayan miki waya?
Hajiya, samari na ne suka siya.
Samaranki? A cikin gidan nan kuma suka sayi miki waya?
A'a, a'a, haba Hajiya. Tun fa da shigo gidan nan ban fita ba. Ba a gidan nan ba. Hajiya, ai na yi aiki, na faɗa miki na yi aiki a restaurant, na yi a hotel.
Ban ga wayar. To amma kina da wannan wayar, me ya kaki aiki gidana?
Hajiya, aiki kuma ai daban, ai waya daban. Ko? Hajiya, tsaya mana nuna miki hoton da kuka yi ɗazu da ustazin can ke gani. Za ki ga hotunan sun yi mugun kyau. Ina mun suke? Za ki gani. Hai, hotunan na Hajiya. Na tura miki ta WhatsApp kawai. Na tura miki ta WhatsApp. Yanzu dai ba sa nan kusa, zan tura miki ta WhatsApp. Amma Hajiya, wallahi gaba ki ɗaya na ji duk soyayyar da nake wa ɗan aljanna duk ya koma kan ustazin nan daga ganin shi na ji ina. Na kasa sukuni, Hajiya.
Dama har wani soyayya ke wa ɗan aljanna?
Ba fa haka nake nufi ba, Hajjaju. Ai ni masoyiyar ki ce. Duk wani masoyi ki kwa dole ya so ɗan aljanna, ko fa Hajiya?
Okay. Ah, Zuwaira. Na kin san me nake so da ke? A'a. Ina son ki shiga cikin ɗakin ki, ki tattara duk wani abin da yake naki a cikin gidan nan. Ki bar min gidana.
A haba Hajiya, ki haƙuri, me na yi Hajiya? In wani abu ne dan Allah ki yafe ni, yi haƙuri.
Sai ke so min kenan da ke.
A'a, a'a.
Babu yadda za a yi in zauna da ke a cikin gidan nan. Ki Kina gaya min cewa kina da samari. Kina riƙe wannan babbar waya. Yake tunanin cewa zan iya yarda da ke abin ma da ya kawo ki ma cikin gidan nan?
A'a, Hajiya, tun da na shigo gidan nan kin ga kowa duk na yi blocking ɗinsa, ban da nan ba kowa yanzu. Su ma Eh, na Hajiya.
Zuwaira. Za ki yi abin da na ce ko kuma yake nema?
Zan yi, amma Hajiya ki taimaka ki haƙuri, aikin nan wallahi Hajiya ina so. Insha Allah ba za a sake samun matsala ba. Yi haƙuri Hajjaju, yi haƙuri. Hajiya ki haƙuri, Allah huci zuciya Hajiya.
Yaya?
Ina jin ki.
Mun yi fa baƙuwa, wata ta zo neman ka.
Baƙuwa kuma?
Wallahi ɗazu ta zo yayi, kar ka ganta. Kai, yayi ta haɗu wallahi.
To baƙuwa gurin wa ta zo?
Ya ai wurin ka ta zo.
Ke ba na son tsokana. Ni yanzu wace mace ce za ta zo gurina, me ya haɗa ni da su?
To ni ma dai abin ya ban mamaki, ni da ta zo ce mata wurin ka ta zo. Na ce mata baka nan, sai ta bani namba ta ce idan ka dawo a kirawo ta. Amma fa yayi kun yi maci.
Ke kina da matsala kawai, daga mace ta zo shikenan kuma gona ta zo?
To na dai san ai maganar gizo ba ta wuce ta goge ko? Ga dai lambar ta yanzu ta ba da, ta ce a kirawo ta idan ka dawo.
Yanzu lambar za ki bani ko kuma ke za ki kira ta?
A'a, bari dai na baka. Kai ka kira ta.
To sai in kira. Yawwa. Yanzu sai ai ba yanzu zan kira ta ba, in na fita na kira ta.
Ai ka kira ta mana sai mu ji me za ta ce.
A to kuma sai kin ji, a gara can in na fita na keɓe sai in kira ta in ji kuma me daga baya kya ji.
To shikenan.
In bi wa'asi in ma me kya ji labari.
To yaya duk dai da kuka yi dai ka gaya mu.
Ayuba, Ayuba, ni fa da kai fa nake fa, ina magana kana banza da ni tun ɗazun nan. Ka saurare ni kawai musamman mene ya fita a cikin wannan al'amari.
Shafa'atu, na ga kunnuwa ne suke ji. Kuma da na juya nan, kunnuwa na na hagu suna nan, na matsalar ki. Duk sai kin tara wa kunnuwa na biyun dukan su gajiya, ki ga abin da ki gama ina ji. Gaba
Idan kana magana kana so ka ji daɗin cewa ana sauraron ka, in kai magana sai a ce maka to.
To.
Eh, to, kai wani sai ka samu energy ɗin yin magana, amma ina magana kai banza da ni.
Ina jin ki yanzu.
Maganan Zuwaira. Gaskiya ni har yanzu zuciyata bata kwanta da wannan yarinya ba, ban yarda da ita ba. Ba yadda za a yi a ce wannan wayar da yake hannunta ta ce mun wai wani ne, wai wayar ta ne, wai ita ta sayar kuɗinta. Domin da na tuhume ta ce mata ina ta samu wannan wayar. Ina ta samu wannan wayar? Ni amma wallahi duk da haka ban gamsu da ita ba. Babu yadda za a yi a ce ƴar aiki tana riƙe wannan waya ta dubu ɗarurruka kuma sannan kuma ta zo tana aiki ana wata wannan albashin. In har ƴar aiki ce ta sai da wayar mana ta kafa kasuwanci.
To wai Shafa'atu, ni duk wannan labarin da kike bani ni ban ga ta inda na shigo cikin sa ba. Yarinyar nan bai na kata gidan nan ba. Ke aka kawo ita. Ke da hadimin nisa'u kuka yi abin ku. Ta zo ni ma a nan da zo na tsince ta. To kuma ni ne na a ciki da za a buɗe min magana tana da waya? Ni na fata?
To ba dole ne a saka ka ba? Ba dole ne a saka ka ba idan ba mutum, idan har baka cikin gidan za a saka ka? Tun da kana cikin gidan dole ne, da waye zan shawara? Duk abin da ya faru a cikin gidan nan ya same ni ya same ka. Yawwa, wannan yarinyar idan zuwa ta yi ta ɗauki sirrin ba iya sirri na ba ne har da naka.
Yanzu me yake so ne a ciki? Me kike gaya min? Me zan yi?
Gaskiya ni ina so a tuhume min ita. Ka ƙara bincikanta. Ina irin dabaru irin na maza. Ka ɗan mata dabara ka bincikan min yarinyar nan. Ina ta samo wannan babbar wayar da take riƙewa kuma wa ya bata? Kuma me take ma a cikin gidan nan ma da wannan wayar? Da gaskiya amma kawai saboda baka son ka fahimce ni sai ka dinga mai da wani abu babba.
Shikenan. Bari mu magana da ita, ina zuwa.
Tsora wallahi ka kai mata magana saboda na san halinka da wannan, ka je yanzu ka same ta dinga maka kikkifta maka idon nan nata, ka zo ka zauna ka gagara mata ma binciken ma.
Mijinta ce.
Na faka kawai.
Mijinta ce. Shi mallakar miji ba sai da malami ba.
Ni ba ban ma yadda ma da su ba, ya za a yi in tura shi shi kaɗai kuma gurinta? Ayuba! Ayuba!
Bayar Allah, ai na ji kin ce magana ba za ta yi a waya ba ne, na ce to ban san dai me ke tafe da ke ba. Allah ya sa dai lafiya.
Ya lafiya ƙalau.
Daman akan abokin nan naka ne ɗan aljanna.
To, Ayuba kike nufi kenan? Allah sarki, to Allah ya sa dai lafiya.
A ba abin da dama ni ma ɗaya daga cikin fans ɗinsu ne. To gaskiya ina bin pejin shi sosai. Na mutumin yana burge ni sosai.
Allah sarki, shi Ayuban ko?
Ƙwarai kuwa. Dan kusan iya ce ma kusan duk saboda shi nake kallon page ɗin nan. To kuma gaskiya da na bincika sai aka ce min kai ne amininsa.
To ‘yar uwa, magana ta Allah ba zan rufe ki ba. Kin san ita gaskiya ɗaya ce, kar a zo a yi lulluɓin biri sai daga baya abubuwa su fito ki ce na rufe ki. Ayuban nan fa da kike gani, magana gaskiya ba fa wani abu gare shi ba. Wannan da kike ganin shi a social media ya yi ƙalƙal ya sha hoda, filta ce. Duk wannan kajin da zaki ga an jere ana ta dabdala yana ta yaga ba fa hidimar shi bace. Ita dai wannan matar tashi da kike gani duk ita take wannan ɗawainiyar. Hatta kaya da zaki ga ya sa ya karya hula da ita take yi. Don haka kar ma ki ɗora wa ranki kina ganin shi ƙalƙalƙal a can ki zaton zaki zo gidan da zaki huta. To in fa gara in sanar da ke gaskiyar al'amari, shi ma ta kan shi yake don ba wani daɗin zaman yake ji ba.
Kana nufin ka ce min kenan bai jin daɗin zama da matan shi?
Ai ke dai abin sirri ne, amma Ayuba magana gaskiya shi ma zaman haƙuri yake.
To me zai hana in har zai aure ni zan iya ɗaukan komai nashi.
Hukumun lahi shi Ayuba.
Zan iya ɗaukan duk wani nauyi nashi. Kama daga abincin shi, suturan shi, kai har da inda zai zauna zan iya ɗauka.
Hakan ki so.
Insha Allah.
To alhamdulillah, in dai haka ne ai ba zai ƙi ba. Ai an masa tayi na san insha Allah Ayuba zai amsa. Eh, ba matsala, zan masa bayani. Kuma duk yadda muka yi da shi, tunda dai ga lambar waya ki a hannuna, zan kira ki in sanar da ki insha Allah.
To shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin amin.
To bari in sama kati.
Har da wahala haka kuma?
A ba komai.
Ai haka?
Amma kan numban ka ne.
To tunda an matsa.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Yawwa, to gashi.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Sai a yi haƙuri, ba yawa.
Allah sarki, eh.
100,000 ce kacal a ciki, ba yawa.
100?
100,000 ne. Kawai ba yawa, a yi haƙuri.
Alhamdulillah, eh, to ina godiya. Eh, ba matsala. Ai in Allah ya yarda wannan abu kamar ma yayi. Zan kira shi kuma zan jaddada masa bayani yadda zai fahimta. Mun gama da shi zaki ji kira insha Allah.
To ba damuwa.
Na gode Hajiya. Na gode, eh. Sauka lafiya Hajiya.
To sai an jima.
A sauka lafiya. 100? Sai Allah ka ce ita wannan da alheri ta 100? Sharafan da inganta ke.
Ne ya jawo wa menene?
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillahi.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kecere ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House IBB Way ko sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Na ce wannan sirri mace ne watan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina yini Alhaji?
Lafiya lau Zaira. Eh, so nake mai magana da ke. Me yake faruwa ne a gidan nan? Kin ga Shafa'atu ta zo sai bala'i take tana ta faɗa tana ta faɗa akan ki. Akan kuma abin da ya shafi wayarki ne. Me yake faruwa ne? Ne?
To wani abin da kike faruwa Alhaji?
Yau na fita ce. Magana take akan wayarki, ta ce ta tambaye ki, ita tana zargin ki kaza kaza kaza, ki bayani sosai a jiya aka yi al'amuran da yake ne.
Alhaji, wayar nan fa na fito Hajiya ta tambaye ni, na fito na faɗa mata wayar nan kaga da ita na zo gidan nan kuma ban ita aka yi, kyauta aka ban wayar nan, ba siya ne ba, ba kuma wani abin ba ne ba. Kaga na faɗa ma ai na yi aiki a wajaje da dama, na yi a restaurant, na yi a hotel. Alhaji, waya fa ni ba za ta hana ni aiki ba, in dai wayar nan ce insha Allah ba za ta hana ni aiki ba.
Haka ne, amma magana ta gaskiya ni kaina ina da ayar tambaya akan wayan taki. Wayar rinti ne haka ta fita uwar gidan tsada, ni kaina ban da ita, kina kallon na fama da me laika gwa ɗaya da abin nan ke, amma abin ki da wannan kin ga dole hankali zai tashi.
Insha Allah ba za a samu ba Alhaji, ba za a samu ba. Ni da aini Alhaji soyayya ce ba ta bani gidan.
Soyayya kuma?
Eh Alhaji, amma kaga tun da na kyalle ido na ga wannan dan wannan ustaz gaba ki ɗaya na jiri ci soyayya da nake maka ta kuma kansa.
Shi ustazi kenan?
Eh, shi ustazi.
Kina nufin Abu Muhammad?
Eh, amma Alhaji dan Allah abu ɗaya. So nake ka taimaka min. Dan Allah ka ɗan samu ka shawo man kansa. Ni fa tun da na kyalle ido na gaishe na ji gaba ki ɗaya na kasa da suwa Alhaji. Yanzu so nake ka ɗan samu a sha man kansa ko zai abin nan, duk da ya faɗan yana da aure amma ni ban damu ba, ko a ta uku ko ta huɗu ce ni na shiga, ni ban damu ba.
To eh, to ba matsala, amma kuma dai kawai dai sai dai akwai wani abu da ya kamata a ce kin sani.
To.
Ko ba haka ba?
To. Ya dai? Alhaji.
To maganar ita ce.
Wani abu kake ne?
Ina zuwa.
To. To fa, ko me yake nema? Jiyo jiyo. Ni dai a samu a shawo man kan wannan ɗan ustazin. Ba shi kenan na gama komai, an gama min komai ne.
Wallahi ta yi min wasa da hankali.
Yaya, ai ni fa da duk tunanina kai take so. Ashe abin duk ba haka ba ne.
Ni har ina murna kare na ya kama, ashe kawai
Yayi kenan. Da kana ta wani basarwa. Ashe kai ma dai kana so.
To ni abin ki ba sai an ɗan ba da ƙafa ba kawai, kuma shi kenan lokaci ɗaya mutum sai ya ba da kai bori ya hau.
To yanzu yaya sai ka kira shi ka gani? Ka gaya masa ko? Ka haɗa su.
Ai ni yanzu ba kiran nashi ba. Kin san fa harkar midiyan nan mutane sai su ga abu ƙala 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 su rinƙa zaton gaske ne. Sai an zo an haɗu su ga duk gaibu ne. Ni fa na san Ayuba, na san wutar da yake karɓa.
Yaya, wa ya gaya maka? Na gani na zo na gaya maka, da na gaya maka ma kai ma ƙaryatawa kai da baka yadda ba ko?
A duk da haka kin ga yarinyar nan ta zo ta yi mana alheri, mun ji da ta jiƙa mu. Kuma yanzu in zo mu ƙulla wannan abin ƙarshe ta zo ta ga ƙutiyar ne bai da komai mu zo mu ji kunya.
Ka sani ko wannan abin idan ka je ka haɗa ko shine sanadiyar fita daga cikin wannan matsalar da yake ciki?
To ba a ƙinta mutane, an ce ɓarawo gudu ya ce har kayan.
Ka haɗa su. Ka haɗa su kai dai kawai ka haɗa su ka same shi ku shawara da shi.
Zan kira shi, za mu yi magana da shi, in muka yi shawara sai mu abin.
Kaga ko me kenan idan kuna buƙatar tawa shawarar sai in ba da ni ma.
Ki da Allah gafa. Yanzu za wata shawara za ki ai da ke? Ki bari masu hankali su haɗu su shawara tukunna.
Ka ji yaya, to yanzu ya kawo wannan shawarar? Mahaukata suka ba da wannan?
A'a, wannan kin bayar ta yi, amma wannan ni da shi za mu tattauna magana ya kamata a yi.
Yayi ni fa na kawo wannan idea fa. Kai da kuta-kuta ma fa kai baka yi tunanin nan ba. Amma shi zaka ci wani wai kaza kaza?
Yanzu dai kifin nan aje a ɓarar da kashi tunda Allah ya kawo mu ɗan fara morewa tukunna ko?
Shikenan yaya. Kai dai bari. Allah kawo ta gobe ma irin su muke so.
Kai wannan bakin wannan yarinya da shegen kwaɗayi.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Wallahi sai kin bar gidan. Mu je, mu je, mu je, ki daga gida.
Yi haƙuri Hajji dan Allah.
Kin san Allah yau sai kin bar gidan nan.
Ki haƙuri.
Yau ɗin nan.
Hajiya ki haƙuri mana.
To shikenan. Na saba da irin ku ai. Alaikum salam.
Ya haka daga fita sallah azhar kuma sai in dan da kucin kucin kwai. Me yake faruwa?
Koranta ne ya ce mata ta bar min gida domin ban yarda da ita ba. Wayar da ta fito da shi take rayuwa da shi a cikin gidan nan. Wannan anya ba irin yan binciken nan ba ne? Ba masu irin bin diddigin nan ba ne aka kawo gidan nan?
Wai ke duk bayanin nan da za a yi an kin yi magana na je na sami yarinyar nan ga abin da ta ce. To kuma duk da haka ba za ki hakura ba?
To ko nan ɗin ma.
Ke fa matsalar ki kenan da an yi magana ki fara zage zage to ta je.
A kar fa ta san kar na san ka ka san na farar sani. Yawa ko ita ma kana ciki ne yasa kake neman ba zan kore ta ba.
Ta je in dai dan ni ne.
Janye min ita ta bar gidan nan. Sata a gaba zuwa bakin gate ɗin can ina kallon ku ta fice ka dawo cikin gida. Dan ta gama zama wannan munafaka ce wannan wayar da yake hannunta akwai munafurci a ciki.
Wai ni Hajiya nake ta zancen wayan nan na ga da abata na zo. Ko ke kika siya min ne? Abu kaɗan ki ce waya ke waya waya kaza.
Ta dai gani. Kalli abin da kake ba da haƙuri a kai. Ta haɗe mu da ni da kai yanzu ta zagi.
A'a ni ban ce kuma ba. Shikenan ki je in ya so in ya zo dai sai abin da aka yi a san da za a daidaita. Allah ya tsare.
To je ki.
Mai ni ce aba. Gen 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 ga ki dawo ke kawai ban min gida. Ni ce ke cewa wata aba. Na ji tafiya zan amma kuma wallahi ki sa a ranki sai na dawo. Kuma ni ai na ga zama a gidan nan. Ake wani da yake wannan gaba. Zan tafi kuma sai na dawo ki tsamma ya jira.
Jama'a na shiga uku. Ayuba, duk mahaukata ake kawowa. An kawo Huwaila mahaukaciya da ƙyar muka sha. Yanzu an kama an kawo Zuwaira. Anya hadimi yana ƙaunata kuwa? Anya babu abin da hadimi ke kullawa?
Ba fa wannan ne abin duba ba.
Menene?
Ya kamata fa ki gane sai tarawa kanki makiya kike yi. Magana ta gaskiya duk wanda ya zo kusa da ke yana son ki amma da kun rayu wuni ɗaya kwana ɗaya biyu an daɗe a sati shikenan sai an samu matsala da ke kowa sai ya gane halinki ana ta fita yanzu sirrukan ki suna ƙara tafiya kenan ana jin wace ce ke.
Ko kai ma dai makiyin nawa ne? Ko kana daga cikin makiya na? A'a ka fito fili ka faɗa Ayuba domin na riƙe da fahimtar ka kana ƙina.
Kin ga
Yawwa mu ci mutuncin juna tunda abin da kake so kenan.
ni ƙyale waya ake min ina zuwa.
Wayar ta fi ni ne?
Assalamu alaikum.
Yauwa Ayuba, kana ina?
Salmanu ya aka yi?
Oho, ai na ce Abu Muhammad ɗin ne.
To ka garzayo ka zo, akwai labari.
Eh?
Ba kai kake ta fafutukan neman aiki ba? To kakanka ta yanke saƙa.
Kaga ba zai yi a waya ba, dan Allah ka dai zo, ka zo kawai mu yi maganan nan, ga ni ga ka.
To ba matsala, zan zo, zan zo insha Allah, zan zo kawai.
Eh, yanzu kar ka jima da Allah, ina jiran ka.
Sai na shigo, zan shigo. Bari in ɗan yi watsa ruwa sai in shigo.
Yawwa, to shikenan, sai ka ƙaraso.
Ina za ka?
Aikin jida nake magana da Salmanu nake magana.
To sai ya ce maka menene shi Salmanin? Me zai sa ya kira kana magidanci, abokinka zai kira ka?
Zan tafi neman aiki.
Ai me?
Aiki.
Oh.
Ayo ta samu. A'a. To ga nan fa kuttun farin jini ne ya fashe masa.
Wato da ka tafi abin da suka kitsa maka kenan. Abin da suka kitsa maka kenan cewa ka zo ka ce min za ka je ka nemi aiki. To wallahi baka isa ba. Aikin da muke na content din baya rafa maka asiri ne? Ko ya hana ka ci, ya hana ka sha, ya hana ka biyan kuɗin haya?
Wannan sana'a ki ce ba ta ba.
Sana'ar mu dai. Baka cin abinci da kuɗi?
To ko shi nake yi. Dan abin nan an bani sai an man gori a dan bincin nan mun a gutsuran mun na dan bani wannan kaɗan kaɗan kaɗan.
Ayuba! Yanzu zaka bari wannan figaggen abokin naka ya shiga tsakaninka da matar.
Ko shi nake yi.
Yanzu ga ka dimurmur da kai.
Yau da haka na dumurmur. Ai salati ne. Ba dai dan abincin da nake ci a gidan nan ba, dan salati da nake yawan yi ba da istighfar da halala da ba ganna aka ba da yanzu ni ba na bushe.
Ayuba, kar ka min haka, ina zaka je neman aiki?
Sai fa na fita neman sana'a. Ki ga ni je wa kan fita zan yi.
Salmanu, wannan busasshen mutumin ko? Ayuba, wallahi ba za ka nemi aiki a unguwan nan ba, Ayuba.
Ƙarshen ƙurewar daɓe, girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗoya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Time zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Time nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Time shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Dahir Kori.
Wajen gida.
Akwai Dahir Time.
Restaurant.
Akwai Dahir Kori.
A kantuna.
Akwai Dahir Time.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
Yan tebur.
Akwai Dahir Time.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun yan sari.
Akwai Dahir Time.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Time.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Kori, yara sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori, 'yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Kori Spices ku ne zaɓin mu, ko an zaɓin mu. Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya, ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su.
Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asiya Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asiya Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Girka girka mu ci ɗanɗanon da mu za a ji. Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu. Girka girka mu ci ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
Allah ba na abin yi in aure 'yar gidan Atika.
Girka girka mu ci.
Ba niyyar auren ba sai mun ga abin da ka taɓaka.
Girka girka mu ci. Kanku ake ji ga kamshi ko ina ya cika. Girka mu ci.
Kuma kamshin dahuwar shinkafa ne na haka kwa.
Girka girka mu ci. Kowace iri ce wannan kuma tashi mu bincika. Girka girka mu ci.
Kuma nemo gidan danko da alama ai ta dahu.
Girka girka mu ci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
In restoran ne za mu kulla alaƙa mu da hi.
Girka girka mu ci. In gidan makwabta ne fa.
Sai mu yi zumunta da hi.
Girka girka mu ci. Shiga gidan Hadiza ka aro kula mu je can da shi. Girka girka mu ci.
Ta ce in ka karɓa kullum ai baka mai da hi.
Girka girka mu ci.
Kai mu je da leda goro wai waye damu da hi.
Girka girka mu ci. Mun tsaya muna cece kuce bayan kuma ta dahu. Girka girka mu ci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
Sallama da kwankwan kwas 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 a gidan lantana.
Mahinhini hinhino mana hine muka hinhina.
A'a ba shi ba ne, mu ƙara gaba mu ɗan bincika. Sallama da ƙwanƙwan a gidan Ladi uwan Mairama.
Kai mahihini hihino mana ko hine muka hihina.
Shi ma ba shi ba ne, mu ƙara gaba mu dai bincika. Girka girka mu ci. Ɗanɗanon da mu za a ji.
Shinkafa shinkafa ga Rufaida nan ta dahu.
Kai tsaya a nan kaji, kamshin nan wajen naji, daidai da shi na ji. Wayo Allah.
Girka girka mu ci.
To ainihin gidan Rufaida ne mama gida na huɗu.
Girka girka mu ci.
To mi higa mu je kamhin girkin lallai ya haɗu.
Girka girka mu ci.
Sallamar aminci ga mu a yau lallai an haɗu.
Girka girka mu ci.
Me kuke buƙata? Ga shinkafa 'yar zamani.
Girka girka mu ci.
'Yar yayi mai bawa cikin mai ƙoshi lamuni.
Girka girka mu ci.
Ga Rufaida shinkafa na dafa ta 'yar kamfani.
Girka girka mu ci.
Ita ce shinkafar da idan mai ci yayi ɗanɗani.
Girka girka mu ci.
Sai ya ƙara dangarɗinta gashi dai ta dahu.
Shinkafar gidan su Rufaida da daɗi take.
Muje muje.
Da na san gidan su Rufaida da can zan fake. Shinkafar gidan su Rufaida da daɗi Da na san gidan su Rufaida da can zan fake.
Muje muje muje.
Shinkafar kamfanin Rufaida da daɗi take.
Muje muje.
Da na san kamfanin Rufaida da can zan fake. Shinkafar kamfanin Rufaida da daɗi take. Da na san kamfanin Rufaida da can zan fake.
Mijinta ce, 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 mijinta ce,
Ci ba waina ba, mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba.